بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi magana ne akan kamannin Shehu Usmanu na zahiri, sifofinsa, wanda cikin wannan bayani za mu fahimci yaya Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙera halittarsa, wanda wannan zai ba mu amsa ta irin hotuna da muke ganin su iri daban-daban daban, waɗanda kowa sai ya kawo hoto sai ce na Shehu Usmanu ne. To a zamanin Shehu Usmanu dama dai babu hoto, ba a fara yin hoto ba amma duniya gaba ɗaya. To amma idan muna so mu ga yaya Shehu Usmanu yake, to za mu ji abin da ɗaya daga cikin makusantansa, manyan almajiransa suka rubuta, wanda shine Sheikh Muhammadu Thambu Kulwa, wanda ya kawo wannan bayanin ne a cikin littafinsa mai suna Kanzul Auladi Wad-Durari. Yake cewa kana Sheikh radiyallahu anhu, Shehu Usmanu Allah ya masa ya ƙara masa yadda, ya kasance kamil al-khilqati at-tiniyyati wash-shakl al-adamiyya, mai cikakkiyar halitta ce, shakalinsa na halittar da Allah ya masa cikakke ne. Jamilar suratul jismiyyati wal bishratil insaniyya, kuma mai kyan sura ne, surar jikinsa tun daga kansa har zuwa ƙasa daidaitacce halitta gare shi. Wal badan shakhsiyyati wal fitrati dhatiyya, kuma shine dai jikin nasa cika ce babu tawaya a ciki. Tammal izam al jasadiyya, yana da cikar ƙasusuwa, ba siraran ƙasusuwa gare shi ba. Mutawassit al qamati wa mu'tadila, kuma tsahonsa madaidaici ne, ba dogo ba ne can kuma sannan ba gajere ba ne ba. Azim al hay'ati wa mustawiya, yana da girman hai'a kama ce da shi mai kwarjini kuma a daidaici, ma'ana madaidaici ne. Wa kana abyad al-launi jiddan musharraban bil humrati was sufrati ghaya. Shehu Usmanu ya kasance fari ne sosai, fari ne irin fari na Fulani, fari kal, amma kuma farin an ɗan haɗa shi da wato ɗan jaja-jaja, ma'ana ba fari ne irin farin zabiya ba kenan, fari ne irin fari wanda yake za a iya cewa kamar na Larabawan Gabas ta Tsakiya kenan. Wa kana mudawwarar ra'si mutawassita, ya kasance kansa a zagaye yake, ma'ana ba dogo fuska gare shi ba tsaye ko kuma mai faɗin fuska. Gashinsa baƙi ne ƙirin, kuma yana da gashi mai yawa, yana da yawa, sannan kuma gashin yana da tsaho, yana sauka har kan kafaɗansa mafi yawa. لأنه لا يحلق رأسه في السنة إلا مرة أو مرتين اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم، domin ya kasance yana kwaikwayon wata sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine baya yin aski a shekara sai dai sau ɗaya ko sau biyu. To da haka gashinsa yana da tsaho, yana kuma da yawa. Walatafatu walinu sha'rihi ka sha'rin na'amati aw aqrab dhalik, gashi ne kuma mai laushi mai taushi, kwatankwacin yadda ka san gashin jimina haka, ko kuma mafi kusa da izuwa wannan kamar. Wa kana munawwar shaibati munsifaha, Shehu Usman ya kasance yana da hasken furfura, furfurarsa fara ce sosai, sannan kuma wato kan nasa ba gaba ɗaya ke da furfura ba, rabi ne ke da furfura, rabi kuma baƙin gashi ne, har Allah ya karɓe shi. Wa kana tawil alwajhi mutawassit aljabini munawwarahu hatta annahu yatala'la'u ka'an wudi'a alayhi mir'atan aw saraba ma. Ya kasance mai tsawon fuska ne, kamar yadda muka faɗa a baya, mai tsawon fuska ne, sannan kuma mai madaidaicin goshi ne, kuma goshin ga haske na imani, dan in ka gan shi zaka ga fuskar tasa, goshin nasa yana ƙyalƙyalin haske, kai ka ce an saka masa wato madubi ne, gilas ko kuma abin da ake ce masa kalwainiya, irin abin da in kana tafiya akan titi ko cikin sahara zaka dinga wani kyalli-kyalli kamar ruwa. To haka in ka hango Shehu Usman za ga fuskarsa tana yi. Kuma wannan duk alamu ne na haske na imani wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi da shi. Wa kana mutawassit al-udhnayn mudawwara, ya kasance wato mai madaidaiciyar kunnuwa, ba manyan kunnuwa gare shi ba, ma'ana kuma ba ƙanana ba. Yana da kuma gashin gira mai yawa kuma wato baƙi ƙirin, haka na gashin mai tankware ne gashin giran nasa. Mawsi al'ainaini mubyaddahu wa muswadda, yana da yalwar idanuwa, kuma idan nasa farin fari ne ƙal, baƙin baƙi ne ƙirin. Tawil al'anfi wa damira wa mutahhara, yana da tsawon hanci, sannan kuma hancin nasa wato ba ƙato ba ne ba, sannan kuma wato a daidaice yake. Mutawassit alfami wal lisan, bakinsa ba ƙato ba ne ba kuma ɗan mitsitsi ba ne ba, a madaidaici ne da bakinsa da harshensa. Yana da wato hasken gashin baki, ma'ana akwai farfara kenan a gashin bakinsa dab da rasuwarsa. Hasan sinni musaggarahu wa mustawiyahu kastiwa'i sinni al-mishti wa mubyaddahu li ikthari siwaki jidda. Yana da hasken haƙora, kuma haƙoran nasa a daidaice suke, kai ka ce wato kwatankwacin zanen abin taje kai. Haƙoran haka suke a daidaice, ba su wani bai yi gaba wani ya yi baya ba, ko kuma wani ya yi tsawo wani ya yi ƙasa. Kuma suna da haske saboda yawan aswaki da yake, baya barin bakinsa da ƙazanta. La yufariqu siwaka fi akthar al-awqat, baya barwa da ya aswaki. Kuma wannan yana ƙara nuna mana riƙonsa da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi dariya ya murmushi, zaka ga washiryarsa da haƙoran wato abin sha'awa. Ka'anna al-barqa aw saraba ma'in aw mir'atin fi famihi, kai ka ce wato walƙiya ce take fitar da haske a cikin bakinsa, ko kuma kalwaiwainiya ta ruwa, ko kuma wani madubi gilas mai haske a cikin bakin nasa, inda har haƙoran nasa suke fitar da haske in yana murmushi kenan. Domin kamar da ke cewa kana dhahakuhu tabassuman, shi Shehu Usmanu baya ƙirƙirar dariya, dariyarsa kawai murmushi ne. Wa ma ra'aynahu yadhaku qahqahatan qattun illa maratan wahida, ba mu taɓa ganin Shehu Usmanu ya ƙyalƙyala dariya ba, ƙyalƙyala dariya irin wadda mutum wawaye mutane suke, ba mu taɓa ganin sai wannan ba, sai dai sau ɗaya. Wace rana ce? Ita ce ranar da aka zo masa da labarin kashe Baidu. Shi wannan Baidu wani ƙasar gumin kafiri ne wanda ya cutar da da'awa zuwa ga addinin Allah a wannan lokaci, a wani yaƙi da aka yi a garin Kutu. To amma yana yin wannan ma kuma sai ya dawo dinga neman gafara, ya dinga istighfari, ya ci gaba da cewa alhamdulillah, godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da wannan taimako da Allah ya bayar na ganin bayan waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan kafirai. Wa kana lam yasqut anhu thalathata asnanin ila an tuwaffiya li shiddati sihhati sinnihi wa quwwati luthatihi. Har Shehu Usman ya koma ga Allah, ba a samu haƙora guda uku sun fita daga cikin haƙoransa ba saboda kyan dasashinsa da kuma wato tsaftar haƙoransa. Ya kasance yana da madaidaicin leɓuna kuma babu wato gashi, ba shi da gashin baki. Haka na kuma adamul lihyati bil kulliyati batta, ba shi da gemu, ba shi da gashin baki, ba shi da gemu, haka Allah ya halicce shi, kamar shagiri kenan da ake cewa. Amma shi shagiri kaga wanda yaro wanda yake matashi bai fara gemun ba, to amma shi a halittarsa gaba ɗaya Allah bai sa shi yana da gemu ko gashin baki ba. Tawil al-unuqi ila al-ghaya, yana da tsawon wuya. Masqul at-tara'ibi, sannan kuma wato ƙirjinsa babu gashi.
Wa kana mutawassit as-sadri, haka na ƙirjin kuma madaidaici ne, ba faɗi gare shi ba kuma takurarre bane ba. Mutahhar al-ibtayn an ash-sha'ri wal wasakh, sannan hammatarsa shi ma ba shi da gashi a halitta, sannan kuma akan kansa baya barin ƙazanta a cikinta. Tawil al-banani wal anamil wa hazilaha, sannan yana da tsawon 'yan yatsu da kuma wato hannayen suna da tsaho, sannan suna da gwaɓi kuma. Wa kana damir al-batan, Shehu Usman ya kasance ba shi da tumbi, ba shi da ƙaton ciki. فلذلك لا يفارق الخرقة المربوطة على بطنه لشدة الجوع وكثرة المسبغة وفرط المخمصة فيه. Shi sa baya rabuwa da wato ɗamara a cikinsa. Wannan wani abu ne wanda dama sahabbai ma sun kasance suna yi, wato a dinga ɗaura ciki don maganin yunwa. Mutawassitar rukbatayn, yana da madaidaitan gwiwoyi. Wa bil jumlati anna shaykhana Usman ibn Fodio kana mutawassitan ghayra ghaliz. A takaicin takaicewa dai, Shehun mu Usman ibn Fodio ya kasance madaidaici ne kuma ba mai wato kaushi ba, jafin wala nahifin mafrataini, ba kuma siriri bane ba, ƙanjamamme ba haka yake ba. Tawila jami' al'ada'i, yana da tsawon duka gaɓoɓi, kama huwa adatu tiwali min nas, kamar dai da kasan al'adar mutane dogaye a cikin jama'a. Wal hasilu annahu kana jamilan jiddan min ajmalin nas min ikhwanihi al-fullan. To a taƙaice dai Shehu Usman ya kasance kyakkyawa ne, kyakkyawa ne kyau sosai, bari ma dai mafi kyan mutane daga cikin 'yan uwansa Fulani.